Ba muna cikin wannan ma aka ce duniya ma gaba ɗaya, to mu dai ce muna cikin Najeriya mu takaita. Ba muna cikin Najeriya ba ne? Ainihin Najeriya na bin tafarkin Allah? Mu ba bayan Allah ba ne? To dan me za mu bi tafarkin da ba na Allah ba? Ainihin abinda manzon Allah ya yi faɗa da shi kenan. Shehu Usman Dan Fodio ya ce babu sarki sai Allah. Yanzu kuma aka fassara mana aka ce babu gwamnati sai ta Allah. Ko ba haka ba? Abinda ake so a fahimta, duk la ilaha illallah ne wayannan kalmomi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah su duk, amma an faɗe shi ne, la ilaha illallah shi ma an faɗe shi ne a wannan zamanin daidai da wayannan mutane. Kuma a zamanin Shehu da ya ce babu sarki sai Allah, ya fahimci ya faɗe shi ne daidai da wa'innan mutane. Yanzu ma da aka ce babu gwamnati sai ta Allah, an fahimce shi, an faɗe shi ne daidai da mu. Abinda wannan yake nufi shine cewa mu bayan Allah ne, babu wani wanda zai zo ya ɗaura mana abin da ba haka Allah ya ce ba, kuma mu ba za mu bi abin da ya saba ma Allah ba. To ainihin idan na fara magana akan wannan, shi ma maudu'i ne mai faɗi, amma mu aje shi a gefe. Yanzu sai mu ɗauka ainihin mun fahimci wannan. To ainihin idan kai Allah ya azurta da wannan shirya, kai da nake magana da kai, na ce ka tura magana ne zuwa ga wani. In kai Allah ya azurta da wannan shirya a tsakanin a mutanen Najeriya gab, yanzu ka fahimci cewa ga wannan shirya Allah ya azurta ka da shi, yaya za ka yi? To madalla, yanzu mai bara'a ya riga ya yi bara'a, ko ba haka ba? Dan in ba haka ba, in kai ne ko ni, to gaskiya dai Allah dai sauke, amma dai ka san ni da kai ba za mu yi ba, ko ba haka ba ne? Yanzu zan iya sake jiki in buɗe murya in ce na yi bara'a, amma ba na yi bara'a ba ne, na bi mai bara'a. An fahimta? Dan ni na san ƙarya na in ce na yi bara'a, kuma kai ma ka sani, ko da ke kai babu ruwana da kai, ban sani ba, amma ni dai na sani. An fahimta? Saka ni a yayin da na ce na yi bara'a, jaddada wula'a na ga mai bara'a ne. Ba na yi ba, ni na san na yi kaɗan in yi bara'a. To a yayin da mai bara'a ya yi bara'a, kai me ya rage naka? Annabi abun farko da ya fara yi, bara'a ya fara yi. Annabi Musa yana zuwa, bara'a ya ma Fir'auna. Annabi Ibrahim bara'a ya ma Yahudu. Annabi Isa bara'a ya ma Yahudawan da suka kauce akan tafarkin Annabi Isa, Yahudawan da suka kauce akan tafarkin Annabi Musa. Shehu Usman Dan Fodiyo bara'a ya masu, ya yi ma sarakan zamanin shi. Imam Khomeini bara'a ya yi masha. Sai Zakzaki ya yi ma kafirci wannan ƙasa da muke ciki bara'a. Shi yasa a bani ba ne da bai ba. Insha Allah. Ni ma ina faɗin abin da na ji labbaika ya faɗi. Insha Allah. Labbaika ba suna ba ne, amma ba ni ne nake da hakkin shi ba. Insha Allah. Ainihin wannan sako, wannan task, wannan abu shine duk waɗannan bayan Allah da Allah ya azurta su da shiryan shi keɓantacce, wannan aiki shi suka fara yi. Wannan kuma ya zama alami na jagora akan tafarkin Allah. Bara'awa ɗagutu da zalunci, bara'awa ɗagutu da zalunci. To abin da za ina ta ƙoƙarin in takaita in zo ga kawo kanmu ne mu fahimci me duk wannan yake nufi, mu fahimci me duk wannan dogon bayani yake. Wannan duk abin da na faɗi, ba zan yi tsammanin cewa wai a nan gurin idan ba zan yi tsammanin cewa, to ko da ke ba zan kore yiwuwan haka ba, amma ba zan yi tsammanin cewa akwai ɗan wanda bai sani ba, ko ba haka ba? Ba zan yi tsammanin cewa akwai ɗan wanda bai sani ba, amma in akwai, in yanzu ka fara ji, to yanzu mu me za mu yi? Mu ma ba za a za mu yi?
Wanda ya bara'a a yayin bara'a ya miƙa wula'a ga wane? Ok, to haka ne, amma ga wane a farko? Ga Allah. Manzo Allah ma jagora ne, ko ba haka ba? In a yayin da manzan Allah shi yayi nashi bara'an, wila'an shigawa ga Allah. A yayin da Amirul Mu'minin ya nashi bara'an, wila'an shigawa, wila'an shiga Annabi sallallahu alaihi wa. A yayin da duk wani yayi bara'a bayan Annabi, wila'an shiga Annabi. Sai dai wila'a ga Annabi ba shi da bambanci da wila'a ga Allah. Wannan duk ma'ana ɗaya ne. Wila'a ga Annabi da wila'a ga Allah duk ma'ana ɗaya ne. Har wata rana mako da shekara kan in faɗi a nan wurin ban yi ban san mutane da muke da shi ba. Ainihin da'a ga Annabi ne yake da da'a ga Allah. Da'a ga wasiyan Annabi wanda Annabi ya ce a bi wannan daidai yake da da'a ga Allah, saboda Annabi ba zai tura ka ga bin wani da zai saba mashi ba ko zai saba ma Allah. To ya zama wannan tun bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wa alihi ya wakilta mana, ya halifta mana Amirul Mu'minin salawatullahi wa salamuhu alaihi. Wannan ya zama wannan wikala ko kuma wannan ainihin imama yana tashi daga wannan bawan Allah ya zuwa ga wannan bawan Allah ya zuwa ga wannan bawan Allah, kamar yadda Allah ya tsara Annabi ya sanar da. To a koda yaushe ba zai yiwu ka bi Allah ba tare da wila'a ba. Ba zai yiwu ka bi Allah ba tare da wila'a ba. In kuma za ka bi Allah ba tare da wila'a ba, to bari in gaya maka, ba tare da wila'an wani mutum ba, to sai idan kai ne aka yi ma wahayi. An fahimta? Tun da dai a yayin da aka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi, aka duk wanda ya yi imani da Allah, imanin shi da Allah bai wadatar ba sai ya yi imani da Annabi. Ko ba haka ba? To kaga ka ashe kayi kaɗan ka koma gefe ka imani da Allah ka kyara bawan Allah. Ko ba haka ba? To wannan ma ko ya tafi har ya zuwa wannan lokacin, kuma har ya zuwa ko da yaushe, ba zai yi ka bi Allah ba ka da wila'a ga bawan Allah, sai dai kuma idan kai ne aka yi mawahayi. Akwai wanda aka yi mawahayi a nan? Tun bayan wahayin da aka, a tun bayan yanke saukan wahayi ga Annabi, wahayi ya ƙare. Babu wani wahayi yanzu, sai dai ka yi wila'a wa Annabi ko ka yi wila'a ga wasiyin Annabi. To in na ce yanzu in ɗauko in yi bayanin wane ne wasiyin Annabi, waye da sauransu, duk ina ta ganin lokaci ya ƙure, saboda ina so akwai saƙon abin nan, kulasan saƙo da ya kamata ya zama na isar, wanda duk wannan shimfiɗa nake yi, wanda shi kuma ɗan gajeren abu ne wanda zai zama na sanar, amma a fahimci abin da nake faɗi. Shi duk wannan dogon bayani da nake yi, kaga in ka fahimci menene ya hau kanka daga wajen mahaliccinka, menene ma'anan bara'anka, menene ma'anan miƙa wila'anka, kuma ka fahimci yaya ake miƙa wila'a, an fahimta. To imamin zamaninmu, wasiyin manzan Allah na zamaninmu, Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, ainihin muna ganin shi, to yaya za mu yi biyayya gare shi? Ta yaya za mu yi biyayya gare shi? Tunda dai ya zama wajibinmu, ba wanda za a yi biyayya gare, ba wanda dole mu ɗamfara wila'an mu ga Allah da wila'a gare shi. To yaya za mu yi mu wila'a gare shi? Kuma tunda dai dole mu bi shi ne, ba mu jira shi ya zo sannan mu bi shi ba. Ko ba haka ba? Saboda in ka ce ka jira shi ya zo sannan ka bi shi, ba a mutuwa yanzu. To wanda ya mutu shi ta faɗi a kan shi biyayya? Na ba ta faɗi ba. Dole ya zama ka aikata. To yaya za mu yi biyayya gare shi? Tunda dai ba ma ganin shi, ba ma karɓan sako daga gare shi ba, yaya za mu yi biyayya gare shi? To ainihin a nan gurin zan kawo wannan bara'a, mujarradinta, mujarradin bara'a ba ta Che Guevara ya yi, Fidel Castro ya yi. Akwai mutane wanda wayannan mutane duk da nake faɗin sunan duk ba musulmai ba ne, a ƙasashe daban-daban sun ga ana zalunci, sun tashi sun ce ba sai da zaluncin abubuwa, ko ba haka ba? Wannan mujarradin bara'a ga zalimi bai mai da mutum ya zama wanda za a miƙa wula'a gare shi ko a bi shi, sai ya miƙa wula'anci a inda ake miƙa wula'a, ko kuma wannan bara'a tashi ba ta da amfani, ko zai ta amfani, amma dai tana amfaninta yau sai a hankali. Amma abin nan in mujarradin bara'a ba za ta tsira tare da mutum ba. To mai bara'a ya yi bara'a kuma ya riga ya miƙa wula'a. Me ya rage naka? Ta yaya za ka yi? Ta yaya za ka bi kuwa wannan bai ɓuya ba? Ko ya ɓuya? Na tsallake wani philosophy da nake gani in na fara bayani a kai yanzu zan iya tsawaita magana na, domin zai ɗauki kai na tafi. Amma ta yaya kuma za ka fahimci ya miƙa wula'a inda ake miƙa wula'a? Kamar yadda da na ce, a dole ya miƙa wula'a inda ake miƙa wula'a. Zai iya claiming ya miƙa wula'a amma bai miƙa ba, ko ba haka ba? To ainihin ba na so in shiga cikin wannan da zurfi saboda yanayin lokaci na, amma zan iya bayani a wani abu kaɗan. In na miƙa wula'a ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi, ya kamata aikin ya kasance kamar na manzan Allah? In ka gane da azzaluman zamani na, za ka ga muna kama da azzaluman zamanin manzan Allah da azzaluman zamani na, ko ba fa ni ba? In ina misali ne, ko ba ko kuma in ce shi wanda ya abun nan mai bara'a, ko ba haka ba, kuma ya miƙa wula'a, to aikin shi zai tafi daidai da wanda ya miƙa wula'a gare shi. In ka ɗauke shi ka sa a sikeli na Amirul Mu'minin, in ka ga ba haka ba ne, to ba shi ba ne. In ka sa shi a tafarkin Imam Hussein, in ka ga ba haka ba ne, to ba shi ba ne. In ka ga yayi bara'a amma kuma ya saba ma waɗanda ya saba ma tafarkin Annabi ko tafarkin ausiya ɗin Annabi, bara'an shi ba ta da ardiya. To a nan gurin za mu iya fahimtar wane ne ya yi bara'a kuma ya miƙa wula'a. Ina so kuma in ƙara fahimtar da wani abu, kamar yadda na yi mana proving cewa na tabbatar mana cewa kayi kaɗan kai bara'a, duk da ban shiga cikin ma'anan wannan magana da zurfi ba, amma ka sani ko da ban shiga cikin wannan ma'anan wannan magana ba, haka ma kai kaɗai mujarrabin kanka kayi kaɗan ka miƙa wula'a. Shi ma ba zan iya shiga cikin wannan magana da zurfi saboda lokaci yana wannan yana takure yanzu, amma da fatan an fahimci abin da nake faɗi. So yanzu ka fahimci wane ne ya yi bara'a, ka fahimci wane ne ya yi wula'a, an fahimta. Me ya rage naka? Shi da ya bara'a ya miƙa wula'a, ya kaga wula'anka gare shi sannan ga Imam Mahdi. To yanzu maganar da muke a nan gurin ba mun in wani yana da shakka ko yana da motsi a zuciyar shi ko yana da wani abu, wannan kuma yana iya shiga cikin nazari, kuma shakka ba matsala ba ne, amma hidaya ne na Allah. Wannan kuma kada in faɗi wannan wani ya ɗan sa, amma in kai ba da za a yi maka samu matsala in dai kai shiryayye ne. Ko da kana cikin sallah ne ka ji wani abu a zuciyarka ya ce maka anya ma akwai Allah kuwa, to lallai kar ka ce ya za a ce ba Allah, malam wani ma ya ce akwai, kar kawai ka ci gaba da sallar ka. Tun da dai sallar ka bata ba sharaɗin ta sai ka yarda da Allah, warware ta zauna, je ka samu dalilin. Ban ce ba a daina sallah ba, ruwana kan ce ba na ce ka daina sallah ba ne da nan faɗa maka wannan magana, amma samar ma kanka dalilin da ya inda a ce wannan jawabin na an ce in tabbatar da samuwar Ubangiji mahalicci ne, wanda kuma Dalilin da ya tabbatar maka da samuwar mahaliccinka kafin ka bauta mashi. In ba haka nan ba, ba shi kake bauta ma, kana bauta ma abin da ka ɗauka shi ne a cikin tunanin. An fahimta? To idan wani yana da shakka, dalilin da yasa na kawo wannan, in wani yana da shakka kan yana biyayya ga Imam Mahdi ne a yayin da yake biyayya, a yayin da yake ya miƙa wuya, mu ba mu da shakka. Ba mu da shakka ko mithƙala zarra. To amma yaya muke samu? Ban san wanda yanzu an ce tabbas kuma na ga an karkaɗa kawuka. To yaya muke samun naƙasu a abin da muka tabbatar saƙon Imam Mahdi ne zuwa gare mu? Yaya muke samun rashin isarwa? Yaya muke samun rashin aiki? Ya muke samun rauni wajen bayarwa? Ya muke samun rauni wajen misali, ka an riga an fahimtar da kai ga abin da za ka aikata, ga abin da za ka yi, ga abin da za ka yi, ga abin da za ka yi. Lokacin bayanin Imam Mahdi, zalunci ya riga ya mamaye ko'ina. Zalunci ya riga ya danna kowa da kowa. In kai mai kallon labaru ne, yanzu sun tasamma, in kai mai kallon labaru ne, ba san ko akwai mara kallo ba, ko kuma mara saurare, yanzu sun tasamma ƙasashen musulmi. Kullum musulmi kisa, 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 kisa suke. To nan ƙasan ma sun karɓi wani alƙawarin kashe musulmi. In baka sani ba ka sani. Kuma garin nan naku yana cikin layi na yadda za a ma share samuwar musulmi ne. Sannan wannan dukkan wannan curfew da suka sa a Yola da waye da sauransu da wannan Boko Haram da sauransu, saboda wa'adin da suka yi ma magidantansu alƙawarin cewa za su fara share musulmin yayi, amma sun kasa farawa. Ba kuma sun kasa farawa domin kai ka kana da ƙoƙari ba ne. Ka fahimta? Kar ka ɗauka wai tunda dai kar ka ɗauka ƙoƙarin ka ne ko kuma wani abun ka ya janyo, dan ba abin da kake yi. Lokaci yayi sun kasa farawa, sai suna ta magidantansu ba baro ai sun yi wannan, gashi nan ma sai ana ta Boko Haram, sai kashe su ake, sai kashe su ake. Amma idan magidantansu suka ga wannan suna ɓata musu lokaci, za su zo da kansu. Su kuma ba za su yi da wasa ba. To, me muke jira? Lokacin bayanin Imam Mahdi yayi. Kuma an fahimtar da mu me ya kamata mu yi, an fahimtar da mu me ya kamata mu aikata. Shari'a da ya abin an fahimtar da mu wannan, ina tsoko na dawo, wato duk inda magana da nake yi, kulasan saƙon gwagwarmaya. An fahimci akan duk me ya ɗauko. Da fatan an fahimta. Ainihin yanzu kai yaya za ka zama ɗan gwagwarmaya? In ana taro ka zo, da an yi magana to, salawat Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. To, iyakanta kenan? Eh to, akwai mafi yawancin mu gaskiya aikin mu kenan. Gaskiya mafi yawancin mu muna sha'awa abin da ƴan uwan mu suke yi. Daga wani hari suna ta ƙoƙari kai, Allah ba da lada. Iyakanta kenan. To lallai kai fa in aka tashi tambayan har ka barka jin ga maka wani abu. Wannan alƙawari na Allah na tabbatar da addinin shi ya riga ya tabbata, ka so ko ka ki, ka zo ka yi ko baka zo ka yi ba. Amma ka sani cewa dama ne Allah ya baka na kai ma ka ba da gudunmawanka a ciki. In ka tankware, kai ka sani, kai kin sani, ni na sani, bai rasa a cikin bayin shi wanda zai ba da gudunmawa da tafi naka kuma zai iya replacing ɗinka da shi. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Bai rasa a cikin bayan shi wanda ya fi ka, wanda zai ba shi wannan imkaniya da ya baka, kuma shi ba zai sakacin da kai ba. Shi yasa ya alƙawari in ka ƙi zai canza ka da wani, ba wai in ka ƙi ya ƙi ba, ba ma in kai zagon ƙasa ya ƙi ba, ba ma in duk abin da ka yi ta faru, ya riga ya faru ya ƙare. Tabbas addini ya tabbata, amma ya kamata ya zama kana roƙo, ya zama cewa ba kana roƙo a tabbatar da kai ba, kana, subhanallah, abin da nake magana a nan gurin kada ya zama ba a fahimci abin da nake ba, ba kana roƙo wai hukuma ta tabbata kana nan ba, kana da ni ba ka da buƙatan wannan. In ka fahimci kai menene hadafin ka, abin da kake da buƙata ya zama za ka tsaya gaban Allah alhali akwai gudunmawanka A addinin shi a yayin da ya tashe ka. Idan ɗan uwanmu da yawa sun rasu, ko in ma mun tabbatar da shahidai nasu, to wanda ya rasu ya yi hasara har abada. Ya rasu, a yayin da ya rasu yana kan abin da shahidai suke a kai. Kuma inda za a zo da yardan Allah, inda za a zo a ce an buɗe wuta, shi ma ba zai gudu ba, zai samu wannan shahada. To wannan ko in kana kan haka nan kuma kana kan wannan aiki, kana kan tafiya, to shikenan, duk lokacin da Allah ya ɗauke ka, ka rabauta. Amma in ya zama cewa kai ɗan cika fili ne, ko kuma ɗan guna guni, ko kaga wannan Haris ɗin ya zo ya tsaya, ko riga ma bai iya sawa ba, ainihin yana baya ma jin abin da ake cewa, ainihin kazan shi ma kaza kaza. To wannan ba business ɗinka ba ne. Dan wani bai iya aiki da yake yi ba, business ɗinka ba ne ko kaɗan. Kai naka, an gama magana. Shine abin da ya kawo ka. Menene naka? To kai ka san bai wanda Allah ya hore maka. Ni na sani, ke kin sani, kowa ya sani. Kowa aka taɓa ya san bai wanda Allah ya hore mashi, wanda da wannan baiwa zai iya ba da nashi gudunmawa ga addinin Allah. An fahimta? Ba sai na ce kai ka iya kaza, ka iya kaza. Da yawa a nan wasu Allah ya ba su bai wanda ni bai bani ba, ni ma ya bani wanda bai ba su ba, shi ma ya ba shi wanda ita ma, kowa Allah ya ba shi nashi, ko ba haka ba? To sai ka yi amfani da wanda Allah ya baka wajen baiwa addinin Allah gudunmawa. Masha Allah, ka fita.